Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wanda ya zo daidai kenan da ƙarfe 4 agogon TU da na Ghana. Sashen Hausa na Radio Faransa International RFI Hausa aka lalabo akan mitoci 16 gajeren zango.
Abdullahi Isa.
Jama'a barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. An tashi baram-baram a tattaunawa tsakanin wakilan ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya da wakilan gwamnati bayan da 'yan ƙwadago suka fice daga zauren tattaunawar. Za ku jiya kuma a Najeriya hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa tashin farashin kayayyaki a wannan ƙasa da tafi kowace al'umma tafi yawan al'umma a nahiyar Afirka ya biyo bayan yadda gwamnatin shugaba Bola Tinubu ta yi watsi da wasu kaddarori. Yayin da a jiya Laraba ne aka yanke wa tsohon ministan harkokin cikin gidan Gambia Usman Sonko hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Akwai mu ɗauke da labaran wasanni. Sai ku gyara zama ga kuma labaran yadda suke. Musoma don nan labari daga tarayyar Najeriya, inda aka tashi baram-baram a tattauna tsakanin wakilan ƙungiyar ƙwadago ta NLC da wakilan gwamnatin ƙasar bayan da 'yan ƙwadago suka fice daga zauren tattaunawa bayan watsi da tayin naira 48,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi na ma'aikata. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC na buƙatar naira 615,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi na ma'aikata, lura da matsi da kuma tsadar rayuwa da al'umma ke ciki. Kamar Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na gamayyar ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya, ya mana tsokaci a halin da ake ciki.
Tambayar ma da muke gwamnatin ita ce, a wai shin a kasuwar daban-daban muke zuwa, me ya hana hukumar nan na rage farashin kaya gwamnatin ta tsaya a kanta ta rage wa mutane wahalhalun da ake ciki? Wai har ku zo kuna cewa wai mafi kankanta albashi 48,000. To a wannan zalunci shiryayya ce wanda mun san sun daɗe suna shiri, kuma ba za ta sabu ba, ko ba za mu amince ba. Idan gwamnatin da gaske take, daga kan shugaban ƙasa zuwa na ƙasa har ministoci da gwamnonin shi, su ma duk da albashin su 48,000 kan nan ne 'yan Najeriya sai da gaske ke, tunda ai kasuwa ɗaya muke tafiya, komai ɗaya ake, kuma makarantu da komai duk tare ake zuwa. Saboda haka gwamnatin ba shirye take ba, kuma muna kiran 'yan Najeriya da talaka gaba ɗaya su fito su yi burus da wannan wulakanci da rashin mutunci da ita gwamnati take son yi, saboda ai babu wani dan bora ko dan mu a gwamnatin, dukkan mu 'yan Najeriya ne, kuma zaɓen su aka yi suka je gurin. Saboda haka dole su ba abin da mutane suke so. Idan ba haka ba, ina mai tabbatar ma sai sun haɗu da fushin al'umma.
Kamar Nasir Kabir kenan, sakataren tsare-tsare na gamayyar ƙungiyar kwadagon Najeriya. Muna dai Najeriya, inda cece kuce da ya biyo bayan auren gata da kakakin majalisar dokokin jihar Neja ya so yi wa yara marayu mata 100 kenan da iyayensu 'yan bindiga suka kwashe a mazaɓarsa. Mutanen jihar sun mai da martani kan zargin da minista al'ummar mata ta Najeriya ta yi, wanda ya janyo dakatar da wannan aure. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga Minna ya aiko man da wannan rahoto.
Ministar dai ta nemi a dakatar da wannan aure ne domin gudanar da bincike sakamakon zargin cewa auren wuri da kuma na dole ne za a yi wa wasu daga cikin waɗannan yara mata. Sai dai mahaifiyar ɗaya daga cikinsu ga abin da take cewa.
Mun so mu aurar da ita domin ni ta ɗiyar ta kai shekara 23. A al'ada a gare mu muna aurar da ɗiyar mu shekara 18 zuwa 19. Amma saboda abin da ya faru na rashin mahaifansu shi yasa aka jinkirta wannan aure, ba dan ba ta da miji ba, tana da miji.
Husaina, guda daga cikin marayun ne, ta ce ita ta kawo saurayin da za ta aura, ba dole aka yi mata ba.
Gaskiya wannan auren ba a tilasta da in yi ba, kawai ra'ayin kaina ne yasa.
Su ma iyayen ƙasa sun tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan dambarwa.
Sunana Shehu Ilyasu daga cin kudun Marga. Shin yarinya ma in muka ba mu sani ba aka fitar da ita, ubanta ya aurar da ita, masu gatan kenan ma muna komawa sai sun dawo sun karkare karatunsu, balantana waɗanda ba su da galihu duka ɗaya daga ciki ba tilas ba dole.
Sunana Alhaji Jamilu Sama'ila daga cin Fagai. Waɗanda ke ƙoƙarin daƙile waɗanga abun, Allah mai da musu aniyarsu. Akwai wadda ta kama secondary school a cikin nan, akwai wadda za ta je jami'a ma ta fara, sanadiyar ubanta ya an halbe shi ya mutu, ta dakata.
A yanzu dai ƙungiyar limaman masallatan jihar ta bayyana cewa babu gudu ba ja da baya gudanar da wannan aure, ta kuma buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya kori wannan minista bisa rashin sanin makamar aiki. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
A gaishe ka, Ismail. Akalla dai mutane 47 ne da ke da alaƙa da ƙungiyar Boko Haram suka mika wuya ga dakarun haɗin gwiwa na MNJTF a Najeriya. Rahotanni na nuna cewa mutanen sun haɗa da maza bakwai, mata tara da yara 31.
Yallan 'yan ta'addan sun koma kwantan turare da Doron Baga a karamar hukumar Kukawa a jihar Borno, Najeriya, bayan shafe shekaru da dama tare da 'yan ta'addan. A binciken farko da aka gudanar, an gano cewa waɗanda suka miƙa wuya sun yi nasarar tserewa daga wani yanki da ke da suna Sharama daga cikin tsibirin tafkin Chadi. Daidai lokacin da tawagar wasu manyan sojojin Amurka ke ziyara a jamhuriyar Nijar don tattaunawa game da buƙatar ƙasar ta yankin Sahel game da janye dakarun Washington akalla 1,000 daga wannan ƙasa, wasu bayanai sun bayyana yadda matakin zai haddasa wa Amurka gagaruma asara ta fuskar kuɗi da ma dabarun yaƙi da ta'addanci a Sahel. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
A tsakiyar watan Maris ne sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ƙarƙashin jagorancin Abdurrahman Tchiani suka mika buƙatar ganin Amurkan ta janye dakarunta su kusan 1,000 da ke sansanoni biyu a ƙasar ta yankin Sahel, wanda ke nuna za su bi sahun takwarorinsu na Faransa a wani yanayi da Yamai ke ƙarfafa alaƙa tsakaninta da Rasha da Iran. Amurka ta kashe akalla dala miliyan 100 wajen gina sansanin sojin da ke birnin Agadez mai kula da jirage marasa matuƙa, wanda kuma ya faro aiki tun a 2019, daidai yake tasiri wajen sanya idanu da kuma daƙile barazanar ta'addanci a yankin yammacin Afirka baki ɗaya. Kai tsaye ficewar dakarun daga Nijar, baya ga asarar kuɗi da zai haddasa wa Washington, zai kuma ƙasar ayyukan yaƙi da ta'addancin da ƙasar ke yi a Afirka. Lura da yadda sansaninta na Agadas ke taka rawa wajen daƙile safarar miyagun ƙwayoyi da ta mutane baya ga makamai a wannan yanki, musamman ganin yadda jiragen da sansanin ke aikewa kan iya isa hatta wasu sassa na Libya da Chad da Najeriya da kuma Mali.
A gaida Azima Bashir Aminu. Kungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa, wato Reporters Sans Frontières, tana mai bayyana yankin Sahel a wani yanki da manema labarai ke fuskantar cikas wajen gudanar da ayyukansu. Wannan rahoto daga ƙungiyar na bayyana cewa labaran da suka jibanci kishin ƙasa ya sun fi zama fifiko kan aikin jarida mai zaman kansa a cikin waɗannan ƙasashe uku da suka hada da Nijar, Burkina Faso da Mali da ke fama da juyin mulki da farautar hare-hare 'yan jihadi, sammaci bukatu da tsare a 'yan jarida. Masu sukar gwamnati suna da manufa guda ɗaya: shigar da yanayi na tsoro. Kalaman da Camille Montagu na ƙungiyar ta RSF yankin kudu da hamadar Sahara ta fitar yayin wani taron manema labarai a birnin Dakar na ƙasar Senegal. Labaran da yana zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI Hausa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi cewa tsanantar matsalar fari da matakin hana kayayyakin agaji isa yankunan da rikici ya ɗaiɗaita a ƙasar Sudan ya jefa dubban mutane cikin mummunar yanayi. Tun bayan barkewar yaƙin Sudan a cikin watan Afrilun shekarar 2023, dubban mutane ne suka rasa rayukansu yayin da wasu miliyoyi suka rasa matsugunansu. Yayin zantawar da manema labarai, jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta shafe tsawon shekaru tana gudanar da ayyukan agaji, Clementine Nkweta-Salami, ta kuka da rashin sanin tabbas game da rikicin da ya kici ya kicin yewa.
Right now, the humanitarian assistance they rely on.
Yanzu haka ba a samun hanyar shigar da kayayyakin jinƙai. Manyan motoci da dama ɗauke da magunguna, abinci masu gina jiki da sauran kayayyaki masu mahimmanci don amfanin mutane sama da 120,000 sun shafe tsawon makonni a ƙoƙarinsu na kaiwa birnin. Faɗa na Alfashir wani abu ne da ke nuni da yadda rikicin ke mummunar tasiri akan fararen hula. Makonni 6 kacal ya rage mana kafin a shiga bazara, lokacin da ake fama da karanci da tsadar abinci. A taƙaice, al'ummar Sudan sun kama hanyar shiga wani yanayi marar armashi da ke haɓaka a hankali.
That is growing more lethal by the day.
Clementine Nkweta-Salami kenan, a jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta shafe tsawon shekaru tana gudanar da ayyukan agaji. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya rataba hannu akan wani kudirin doka da ya tanadi samar da tsarin kula da lafiya ga illahirin al'ummar ƙasar. Yana mai cewa matakin ne babba da ya ɗora ƙasar a turba ta adalci makonni 2 gabanin zaɓen ƙasar. Ga kaɗan daga cikin jawabin nasa a yayin bikin rattaba hannu a kudirin a babban birnin ƙasar.
This is clearly a pivotal moment.
Wannan lokaci ne mai mahimmanci a game da bunƙasar ƙasarmu da ma tarihin ƙasarmu. Gaba ce mai mahimmanci a ƙoƙarin da Afirka ta Kudu ke yi na samar da ƙasa mai inganci tare da assasa adalci. Sake fasalin tsarin kiwon lafiyarmu ya ƙara karsashi da ƙwarin gwiwa ga ƙudurinmu na samar da ingantaccen tsarin kula da lafiya ga dukkanin al'ummar ƙasar.
Access to healthcare services for all its citizens.
Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu kenan, Cyril Ramaphosa. A Mauritania, mutane takwas ne suka miƙa takardar neman tsaya takarar shugabancin ƙasar na ranar 29 ga watan Yunin shekarar nan, cikin sa da shugaban ƙasar mai ci Mohamed Ould Ghazouani da kuma wanda ya gada, Mohamed Ould Abdelaziz, wanda a baya aka yanke masa hukuncin kisa. An share dogon lokaci 'yan siyasar na ƙoƙarin ganin sun miƙa takardun nasu ga hukumar da ke kula da karɓar takardun takara a cikin daren jiya Laraba. Majalisar tsarin mulkin ƙasar na da wa'adi na zuwa ranar 29 ga watan Mayu kafin ta fitar da jerin sunayen 'yan takara da suka cancanci tsaya wannan zaɓe. Ɗaruruwan lauyoyi ne masu kare haƙƙi na ma'aikata, musamman ma masu kare jama'a, suka gudanar da zanga-zanga a yau Alhamis a birnin Tunis na ƙasar Tunisia domin nuna rashin amincewarsu da kaman wasu abokan aikinsu. Lauyoyin sun fara yajin aikin gama gari tun bayan da aka kama abokiyar aikinsu ko marubuciya Sonia Dahmani kenan a ranar Asabar a lokacin da take fakewa a wani ginin ƙungiyar lauyoyi. A ranar Litinin ne aka kama Mehdi Zagrouba da ƙarfi. Lauyoyin na cewa kuma ba tsoro ko ta'addanci, mulki yana hannun jama'a. Lauyoyin sun bayyana rashin amincewarsu da kuma suka ga gwamnati. A ƙasar Gabon, tsohon shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba ya shiga yajin cin abinci, yana mai kokawa da kuma zargin hukumin sojin ƙasar da azabtar da iyalansa da ke tsare a yanzu haka a gidan yari. Sanarwar da lauyoyinsa suka fitar na daɗa nuna halin kunci da tsohon shugaban ƙasar ya shiga a yanzu haka. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Falastina akalla 600,000 ne suka tsere daga inda suke gudun hijira a garin Rafa da ke kudancin Zirin Gaza. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙazamin gwamurzu ya tsananta a tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas a birnin na Rafa. Ga kaɗan daga cikin bayanan mataimakin kakakin sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Farhan Haq.
As of today, some 600,000 people, a quarter of Gaza's population.
Ya zuwa yau kimanin mutane 600,000 ne, kwatankwacin kaso ɗaya cikin huɗu na al'ummar Gaza, suka rasa matsugunansu daga Rafa, yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai farmakin ƙasa a can. Kusan 150,000 daga cikin adadin sun tsere daga Rafa cikin sa'o'i 44 da suka gabata. Saboda haka, dole ne a kare rayukan fararen hula.
Civilians in Gaza must be protected.
Ɗaya daga cikin kalaman Farhan Haq kenan, mataimakin kakakin sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya, dangane da rikicin Zirin Gaza. Sarkin Bahrain ya kira a yau Alhamis wani taron samar da zaman lafiya na ƙasa da ƙasa a yankin Gabas da Tsakiya kafin shugabannin ƙasashen Larabawa su halara a yankin Gulf domin taron da ya mamaye yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Masarautar ta yi kira ne da a gudanar da taron zaman lafiya na ƙasa da ƙasa a yankin Gabas da Tsakiya da kuma nuna goyon baya ga cikakken amincewa da ƙasar Falastinu da samun shiga a Majalisar Ɗinkin Duniya. Shugabannin ƙasashen China Xi Jinping da takwaransa na Rasha Vladimir Putin sun tsara yadda za su inganta dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu a wani mataki da ke ake kallo a matsayin yunkurin tabbatar da zaman lafiya a duniya bayan wata ziyara da shugaban Rasha ya kai birnin Beijing a yau Alhamis. Kamisali na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan da ya ce ziyara ta farko da shugaba Putin ya kai wata ƙasa tun bayan sake zabensa da aka yi a watan Maris ɗin da ya gabata, kuma ta biyu cikin watanni 6 da shugaban ya ziyarci China, wacce ke zama babba a ƙawarta bayan takunkuman da ƙasashen yammaci suka ƙaƙaba mata sanadiyar yaƙin da ta ƙaddamar a Ukraine. Bayan ganawar sirri da suka yi a tsakaninsu, shugabannin ƙasashen biyu sun fidda sanarwar bayan taro da ke nuna ƙarin danƙon alaƙar da ke tsakanin ƙasashensu. Fadar Kremlin ta ce ƙasashen Rasha da China sun amince su nuna adawa da duk wani yunƙuri na ƙara rura wutar rikicin da ake yi tsakanin Rasha da Ukraine. Ziyarar shugaban na Rasha da ta zo ne sa'o'i kaɗan bayan da ya jinjina wa sojojin ƙasarsa bisa nasarar da suke ci gaba da samu a fafatawar da suke yi da sojojin Ukraine bayan wani sabon hari ta ƙasar da suka ƙaddamar. Shugaba Putin ya kuma yaba da ƙoƙarin da China ke yi wajen ganin an kawo ƙarshen rikicin da ake tsakanin ƙasarsa da Ukraine.
A gaida Kamisal.